Dama sai in karanta ɗaya, amma dai saƙon iri ɗaya ne.
Saboda gwauro ne kai ko?
Amma duk saƙon ɗaya ne. Ya ƴan uwa, ku biyo ni ku ɗau bayani. Ya ƴan uwa, ku
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, Islam and Muslim TV, tashar da ta saba kawo muku karatukan malaman addini baki ɗaya. A yau muna tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka, inda za mu sa muku wata gawurtacciyar muhadara, ko kuma in ce walimar auren ɗiyar Dr. Ibrahim Disini na garin Bauchi, wanda ta tattara manya-manyan malaman addini, musamman manya-manyan malaman sunna baki ɗaya. Kowannensu ya sa albarkacin bakinsa a cikin wannan walimar aure. A yau dai za mu ji kaɗan daga cikin muhadaran kashi na biyu. Ga bidiyon, sai mu saurara.
Ittifaqi da suka sa Malam Sani Maktaba. Ana cewa Sani, a ce wani Sani, a ce Sani Maktaba, Sani Library. Haka kuma alhamdulillah gashi nan Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka, ba kuma da yana ta ba da gudunmawa a garin Jos da kewayen ta, kuma yanzu gashi mun zama to sana daga cikin wannan garin takaitattu masu ɗumbin albarka da tafi. Allah ya ƙara wa rayuwar ruwa albarka. Wanda zai mana magana cikin gajeren lokaci, minti 5 kacal, shi ne ɗan uwa Dr. Abdulkadir Sale Kazaure, Modiban wazirin Garsa Sokoto, sannan kuma shi ne sakatare na zakka da wakafi a ƙungiyar wata jama'a da za ta biya wa ya kawo suna na wakafi wa kuma shi ne sakatare shi. Na haka zo ne ta da minti 5 ne kacal. Ɗan uwa yana ɗaya daga cikin gaskiya ne na ɗan uwa Dr. Ibrahim da Basira. Akwai wani ilimi da yawa da aka dawa da ta haɗa, da kuma zumunci ne mai ƙarfi gaskiya. Na ɗaya daga cikin abin da za mu amfana da shi yanzu, abubuwa wanda dai ga su nan ya jojin da su, amma dai kusa da minti 5 gare ka. A ni ban ci musu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, a wannan fuskoki masu albarka, a munasaba ta auren ɗiyarmu. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Ni abin da nake so na ɗan yi tsokaci a kansa shine abubuwa ne guda biyu wanda ya kamata malamai su taimaki juna a kansu. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Dawud, Allah ya kare ta a gare shi. Manzon Allah yake cewa: "Al ulama'u warathatul anbiya. Innal ulama'a lam yuwarrithu dinara wala dirhaman, walakin warathu al ilm." Manzon Allah ya ce malamai su ne magada annabawa. Innal anbiya lam yuwarrithu dinara. Annabawa ba su gadar da dukiya ko kuɗi ko wani abu ba, abin da suka gadar shine ilimi. Kenan abin da ya kamata malamai su taimaki junansu a kan shi shine abin da suka gada daga gurin annabawa na ilimi. Babban abin da ya kamata malamai su taimaki juna a kai kenan. Taimakon juna akan ilimi tsakanin malamai yana kawar da ƙiyayya da gaba da rashin ƙaunar juna. Rashin taimakon juna tsakanin malamai shi yake sawa kaga wannan malami ya ware, ya hau mumbarinsa yana ta zagin malamai 'yan uwansa. Yana ganin a duk duniya ba wanda ya sani in ba shi ba, ba wani malami idan ba shi ba. Wala Allah da suna haɗuwa da malamai suna tattauna matsaloli na ilimi, da ya gane cewa mai yiwuwa a nan ya fara ɗiga ɗan ba a cikin babin ilimi. Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq rahimahullahu ta'ala, wata rana ya shiga masallaci sai ya tarar da Abdullahi ibn Mubarak. Suka yi sallar isha'i, sai ce da Abdullahi ibn Mubarak, "Tashi mu fita." Ya ce, "Mun zo bakin ƙofar masallaci za mu fita, sai Abdullahi ibn Mubarak ya karanto min wani hadithi guda ɗaya." Ya ce, "Wannan hadithin guda ɗaya sai muka tsaya muna tattaunawa, ni da Abdullahi ibn Mubarak a kansa, muna tsaye muna tattaunawa har sai da ladan ya zo ya kira sallah asuba." Tun daga bayan sallar isha'i suna tattauna matsala akan hadithi guda ɗaya har sai da aka kira sallah asuba. Kenan malamai ya kamata su dinga haɗuwa suna tattauna matsaloli na ilimi. Shi yasa babban abin da za mu taimaki junanmu akan shi, mu ɗaliban ilimi, shine harka ta ilimi. Ma'ana ka zauna Abinda baka sani baka tambayi dan uwanka, abinda ya shige maka duhu ka nemi ƙarin bayani. Ya zama malamai suna da wani majalisi da yake haɗa su a wani lokaci wanda za su dinga tattauna matsala ta ilimi. Wannan zai ƙara haifar da taimako tsakaninsu da kawar da ƙiyayya da gaba. Abu na biyu wanda ya kamata malamai su taimaki junansu da shi shine yanayi na rayuwa ko halin da ake ciki a yanzu. A duk waɗannan malaman da suka zo waɗannan gurare, kana kallon wasu kasan millionaires. Yanzu malami na hannun haguna kana ganin shi kasan
Haka ba ne ba.
Kasan hamshakin ɗan kasuwa ne. Haka kuma na hannun dama na. To kamata yi akwai kuma malaman da za a gansu masakin. To ya kamata malamai su dinga taimakawa junansu akan abin da ya shafi al'amari na rayuwa. Ibn Lahi'a labirarinsa gaba ɗaya ta taɓa ƙonewa. Da ta ƙone, Al-Lais bin Sa'ad da ya ji labari sai da ya bashi durhami 1000, wajen naira miliyan 700 da wani abu kenan. To haka ya kamata mu dinga taimakon malamai su dinga taimakawa junansu wajen abin da ya shafi yanayi na rayuwa da zamantakewa. Wannan taimako da za a rinka yi a tsakani zai iya kawo ƙarshen duk wani abu na gaba da ƙiyayya tsakanin juna. Na ji daɗin wannan zaman ƙwarai da gaske, ba don wani abu ba, mu zauna kawai ba mu ce komai ba, wallahi yana nuna akwai ƙaunar juna da haɗin kai. Zama kawai ba a ce komai ba. Lokacin da ka daɗe baka ga mutum ba, a lokacin za ka manta da wasu abubuwa da yawa nashi. Amma lokacin da kake tare da mutum yau da gobe, zai dinga tuna maka abubuwa da dama. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine wasu abubuwa guda biyar wanda zan ambata, waɗanda za su taimake mu wajen abin da ya shafi taimakekeniya ga juna. Malai na ci mu lokaci yayi, ba zan faɗa ba, zan tsaya a nan. Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya ƙara ƙauna a tsakaninmu. Kuma muna godiya da hidimar da aka yi mana a wannan gari na Bauchi. Allah madaukakin sarki ya ƙara wannan gari albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka alkhairi ko tuba wazirin daular Usmaniya, Sheikh Dr. Abdulkadir Sani Kazaure. Allah saka alkhairi. Mai wa'azin mu na gaba ba tare da ɓata lokaci ba, so mun samu baki har daga ƙasashen waje. Akwai ɗan uwa Sheikh Salisu Garba Difa daga jamhuriyar Nijar. Sheikh Muhammad Thalith, zo ka tofa mana abin da Allah ya sare maka, ‘yan uwa su ganka, su ga fuskarka mai alkhairi, su ma addu'a, kuma su kuma amfana da abin da Allah ya baka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Bauchi, ba don komai ba sai dan ƴan uwantaka ta musulunci. Hakikanin gaskiya, kamar yadda Sheikh Abdulkadir ya faɗa, ganin mu mu haɗu a nan kawai ya isa ya nuna mutane dangantaka da kuma ƴan uwantaka ta addinin musulunci. Dukkanin wani abu da galiban zaka isko wasu na ƙoƙarin su shigar da shi ko su bashi muhimmanci, to bai kai muhimmanci a addini ba. Ƙasar kowa tana da muhimmanci a wurinsa, amma ɗan adam yakan iya gudun hijira ya bar ƙasarsa. Garin kowa yana da muhimmanci a wurinsa, har da garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ya yi hijira daga mahaifarsa zuwa wani gari daban, ba don komai sai don tsira da addini. Duk lokacin da aka ce addini ya tsira, to duk abin da ɗan adam ya rasa ko ma menene mai sauƙi ne. Professor Mansur ya kawo wata magana, na san minti 5 kawo, sai dai in yi daga bayani kaɗan akan ta. Wannan zamana wa saƙo nake so in isar daga nan Bauchi zuwa ga 'yan uwana da suke nan Bauchi da kuma 'yan uwana da suke zaune a Nijar. Domin ni a Bauchi ba bako ba ne. Mun zo ne mu tarbi baki, sannan ko mun zo ne auren diyarmu. Abin da muke so, nike cewa nike so in isar, duk lokacin da 'yan jarida, wasu ba ku masu ɗaukan wa'azi ba, za su yi ƙoƙarin yada wasu maganganu waɗanda za su kai wani abu nesa, wanda za ka ga sai zai iya haifar da saɓani tsakankanin musulmai, ko iya cewa zuwa ga ma jagorori na addinin su ne malamai, to ya zama wajibi mu ji tsoron Allah wurin kaucewa dukkanin wannan abubuwa. ‘Yan uwantakar da ta haɗa mu ta addini ta fi komai.
Malam ya yi bayani akan cewa akwai wani maudu'i da ya kamata a ce an shigar da shi, wanda wannan maudu'in ina ganin shi ya zamanto sanadiyar ta da ƙura a wasu daga cikin malamai tsakankanin Nijar da Najeriya, shine alaƙar wasu malamai da 'yan siyasa. Ba siyasa muke haramtawa ba, amma ya kamata a ce a musuluntar da siyasar, ba a siyasantar da addini ba. Wannan shi ya kamata a ce mu ɗauka kai. Shine shi ita siyasar ta sa rigar addini, ba addini ya sanya rigar siyasa ba. Domin Allah ta'ala ya bayyana mana cewa a duk inda kake kamata ka tsaya matsayinka na musulmi, domin da ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya, kalmar wa mahayaya rayuwa ta gabaki ɗaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Galiban zaka iya isko wani lokaci neman wani matsayi ne ko mukami ko dukiya ko wani abu kan ja wasu daga cikin almajirai iri na, ko kuma wasu waɗanda suka yi kuskure cikin malamai ka gansu sun bi 'yan siyasa ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cewa abinda muka sani, idan ɗan adam ya samu abubuwa guda huɗu, da ya rasa komai a duniya, wallahi sai ya samu komai a duniya kuma ya tsira a gobe kiyama. Annabi ya ce arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu duk wanda idan sun kasance tare da kai, duk abin da ka rasa a duniya fala alayka, ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sidqul hadis, gaskiyar magana. In ka tashi magana kai gaskiya. Wani mai magana ya ce ko mai ta ja maka ta biya. Idan kuma kana so ka zama mai gaskiya, to ka zamanto duk magana da zaka sai ka tantance ta inganta. In kuma kana shakku to kai shiru. Annabi ya ce man samata naja, duk wanda ya shiru ya tsira. Sannan annabi ya ce kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya ishi mutum ƙarya ya ba da labarin duk abin da ya ji. Irin wannan ne ke faruwa, kaji mutum ya ce a gari kaza an yi kaza ko an yi kaza, sai wani ya maida mai martani har rigima ta biyo bai. Na farko gaskiyar magana. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hifzul amana, kiyaye amana, amana tsakaninka da Ubangiji, amana tsakaninka da bayin Allah. Kaga ilimin nan da Allah ya zaɓe ka ya baka abin da baya karewa, kai in ma kana ba da shi karuwa yake, yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Akwai warinka, akwai na sama da kai, amma Allah ya baka gadan annabawa su bai ba su ba. Wannan ka sani cewa amana ce. Na uku da Annabi ya ce idan ka same shi ko mai ka rasa a duniya kar ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce husnul khaliqa, ya zamanto kana da kyawawan halaye. Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam falala, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sannan ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Na huɗu shine na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iffatul mat'am, mutum ya zamanto mai kamun kai wurin abinci. Abincin da zaka nema ka yi haƙuri da halal. Allah bai taɓa sanyawa ba duk faɗin Najeriya sama da mutum miliyan 200 ba mutum ba, ba za ka je ka isko kare ya mutu akan juji saboda yunwa ba, barantana mai sallah da azumi Allah baya ƙyale shi. Amma menene yasa ɗan adam yake jin tsoro? Talauci, talauci. Wallahi zaka isko talaucin galibana a bakinmu ne da kuma zuciyarmu, amma a zahiri babu shi. Allah ne ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. Amma mai arzitawa shine ar-razzaq. Me ya kamata kai domin Allah ya arzuta ka? Shine abu ɗaya tallin tal, shine ka tsoraci Allah. Ta ga ina arziki zai zo? Ta ga wurin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kira na zuwa ga almajirai ƴan uwana da kuma iyayena da kuma malamai shine magana Imam al-Jurjani da ita zarifi yake cewa walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azamuhu fi nufusi la uzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atma'i hatta tahajjama. Ni almajiri ne, malamai sun fassara. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, Sheikh Muhammad Thalis, Allah mana take saka mana alkhairi bisa wannan gwalagwalan kalmomi da kuma cike mana da kai da jawami'ul kalim, hadisi na Manzo sallam wanda ya game mana wannan rayuwar gabaki ɗayan ta, matuƙar mutum yana so ya zauna lafiya a wannan rayuwa. Allah ya ƙara tsarkake mana zukatanmu.
Kafin a kira malami na gaba, a ɗazu Profesa Muslim Ibrahim ya roƙe da akan roƙi shi abokina Sheikh Salisu Garba akan gobe a halarci wani gagarumin wa'azi da za a yi a Kano a masallacin Masjid Usman bin Affan, kuma akan maudu'i da ya shafi kyautata alaƙa da kuma korar sheɗan a cikin alaƙoƙi na addini da malanta tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Wanda gobe za a gabatar da wannan karatu bayan magariba. Ya ce in gaya maka kuma ka ina sanar da kai a nan a gaban jama'a.
Ni Sheikh Salisu Garba, gobe in Allah ya yarda za ku ji ƙarin bayani da ƙarin sharhi akan wannan magana ne bayan magariba daga masallacin Usman bin Affan. Allah ya kai mu gobe.
Malam, wannan an ma shan kai. Sheikh Salisu, sai ka yaƙuri. Wannan bishara da yawa 'yan uwa, na san Allah da ba ta fi haka nan ba. Muna fata Allah ya baka ƙarfin wannan. Mai wa'azi na gaba shine sanannen malamin nan da ake masa laƙabi da likitan zuciya, Sheikh Yusuf, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Wani da abokin dawa ne. Da Allah saurara ƴan uwa, yadda aka yi wani sun tsakanin Allah ya rage. Na zuwa ma halarci karatun da aka yi masallacin jin daɗi zuciya da ke bari irin wannan wani su. Ya nuna gaskiya yan uwa malamai suke karatu a wannan masallaci sun abin da ya kamata da girmama masallaci, ba wannan iko lalata wannan harkar iwace-iwacen da wannan sauransu. Ana mu ci gaba da lazimtar wannan ɗabi'a a masallaci. Sai wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da musu. Alhamdulillah. Waɗannan fiskoki masu albarka, muna roƙon Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a gidan aljanna. Mu kusan masu karɓan baki ne. Abin da ya kamata mu yi godiya, mu yi maraba, mu yi kuma fatan alkhairi. Abin da nake so na tunasar da mu guda ɗaya shine amfani da dama. Amfani da dama, amfani da dama. Amfani da dama. Wannan rayuwa da yau muke ciki, dama Allah ya ba mu. Wataƙila gobe damar ta suce. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yawan maimaitawa ga al'ummarsa shine duk damar da mutum ya samu ya yi amfani da damarsa. Dama ce ta rayuwa, dama ce ta dukiya, dama ce ta lokaci. Dama, duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da shi. Duk abin da ake samu a lahira ana neman sa ne. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya yi sallah ba. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya karanta Alkur'ani ba. Iya abin da mutum ya kalata a nan da shi zai je ya samu sakamako a can. Masu dukiya, ku yi amfani da dukiyar kafin dama ta ƙure. Allah ya ambata a Ƙur'ani wurare daban-daban yadda waɗansu sai an zo ɗaukar ransu sai su nemi a ƙara musu dama don su yi amfani da dukiyarsu. Waɗansu imani, waɗansu ɗabi'u masu kyau, waɗansu hakkokin da yake kansu. To wannan rayuwa da yau muka wayi gari a cikinta, wallahi dama ce. Wadda yau ɗin nan aka sa shi a kabari shine zai san dama ce mafi tsada lokacin da yake rayuwa. Yau duk abin da ke kan mutum zai iya gyara shi, ya kyautata shi. Duk abin da ke kan mutum, bawa zai iya gyara shi, ya kyautata shi. Saboda haka mu yi amfani da damar mu, mu yi amfani da damar mu. Allah ya muku albarka. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa, Allah ya sa zaɓe Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sanya alkhairi a ƙasarmu da rayuwarmu da zuriyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
Mala ya yi amfani da damarsa.
Sai dai malam ban ga man sabi ba.